أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tsokaci game da wasu bidiyoyi takaitattu guda uku, kowannen su a guda biyu, kowannen su yana da akalla minti 3. To waɗannan bidiyoyi sun ɗauki hankali na saboda akwai darussa a ciki. Bidiyo na farko wata ce take bada labari, akwai ɗaure kai abin da yake faruwa a yanzu. Muna ganin irin matsalolin da ake fuskanta a yanzu, zarge-zarge tsakanin ma'aurata. Wani lokacin zargi har yakan yi ƙarfin da wani lokacin mutum abin takaici ma bai san matarsa da alfasha ba, sai ya fara kokonto akan wani ɗansa saboda wata shubuha. Daga cikin shubuhohin, wani sai ga ɗan kamar bai kama da shi ba. Yara kuma suna da ɗabi'a ta canjawa. Akwai lokacin da yaro yana ƙarami, cikin shekaru yake juyewa, yana da ƙarfi, zama dole kamannin ubansa su fito ba. Galibi sai yaro ya girma sai ya bi inda zai bi. To mutane ba sa kula, shedan yakan buɗe musu ƙofofi na sharri. Sannan fa akwai arashi na Allah ya kaddara kamar wani da wani. To idan Allah ya kaddara can cikin kakanninsa ya bi wani, ba za ka iya gane da waye kama ba. To sai wasu suke zaton ɗaya bai kama da uba ba, hakan yana nufin ɗan nan ba ta wata hanya aka same shi ba ta aure, sai ta hanyar banza. Wannan munanta zato ne ga Allah, sannan kuma munanta zato ne ga ita matar da neman nema kai bala'i. To irin waɗannan ne galibi sai a je a DNA in kokwanton mutum yayi yawa. Bayan an yi DNA sai ta tabbata kuma ɗansa ne. Idan ta tabbata ɗansa ne, me zai biyo baya? Ƙarshen al'amari bulala ce, za mai bulalar ƙazafi saboda yawa matarsa ƙazafi. Sannan taso za ta iya ƙin ci gaba da zama da shi. A irin haka ne wani ya bani labarin wani da shubha ƴar ƙanƙanuwa wani sheganta ɗansa. Subhanallah. Da jimawa, shekarun da yawa, mace ce da miji suka yi saɓani, irin rai ya ɓaci, sun yi ɓata shi da ita, kamar ya sake ta ne ko kuma sun yi faɗa, za ta yaji, za ta tafi da yaro. Sai ta ja ya ja, tana ja yana ja, ƙarshe ta ce, "Ka saka min da ɗana, ai ba ɗanka ba ne." A ɗabi'a mata suna iya furta irin wannan kalmar, ba tana nufin ba ɗansa ba ne wanda ya mana ba shi mata naƙuda ba. Galibi mace tana jin tunda ita ta naƙuda ta haifa, ɗana ta ne. Wannan kuma galibi in ba ilimi gare ta ba, dan wasu mata ma zato suke a addinance ma sun fi miji haƙƙi da ɗa. Yana jin wannan furucin sai ya sa kokonto a ransa. Tafiya ta tafiya, ƙarshe sai sheganta ɗan bayan ya girma ma, ya girma ya zama saurayi, sai ya ce shi fa bai yarda ɗansa ba ne saboda uwarsa ta taɓa cewa ba ɗansa ba ne. Za ka fito ta ga mai waye ubansa. Dan Allah, irin wannan ina hakan gado a cikin wannan abin? Tsawon wannan lokacin me yasa bai bi diddigi? Bai yasa a lokacin da ta faɗa bai tsaya ne mata masa sharhin me take nufi ba? Ƙarshe dai yaro aka zo aka ce to sai dai a je a gwaji. Da zargi ya ƙarfi, yaro ubansa ya janyo mai bala'in da sai da aka je aka yi masa DNA. Bayan an yi DNA kuma ta tabbata cewa ubansa ne. To dan Allah, ƙauna za ta wanzu a zuciyarsa tsakaninsa da uban? Na'am, zai samu natsuwa daga fargabar da aka jefa shi. Tun daga lokacin ya tsara uban. An ce ma ƙarshe baƙin ciki, duk da kasancewar ya tabbatar ubansa ne, baƙin ciki barin garin yayi. To gaskiya mutane su riƙa taka su daina buɗe ƙofar shaiɗan. Yanzu da za a kaddara wani ɗan da ba nasa ba kuma ya kama da shi ba, kaga ba zai gane ba kenan. In dai da kama kawai, zallar kama da ita za a riƙa aunawa wajen tabbatar da cewa wani dan wane ne ko ba dan wane ba, ko kuma shubuhohi na maganganu, musamman mata da ba kan gado gare su ba. To magana gaskiya akwai kuskure da yawa da yake faruwa. To abin da zan yi magana akai a yanzu ba akan ma waɗannan abubuwan ba, akan wani abu ne da yana da alaka da hakan. Abin da za a zaci haka ne, kuma ƙarshe dai an zaci ɗan ba ɗan aure ba ne, kuma sai daga ƙarshe ta tabbata ita kanta uwa ba ɗanta ba ne. Wata ce take ba da labari, wata gata nan ta sa hotonta a cikin bidiyon, tana ikirarin cewa ta haihu asibiti. Ƙarshe dai an yi gwaji an ga ɗan ba na uban ba ne. Aka fara tuhuma, ita ma dai ƙarshe ta kai an mata gwaji, ta bayyana ita ma ba ɗanta ba ne. To ta aka yi zama ɗansu? Ya aka saka haifi ɗan da ba nasu ba? Bari mu saurari labarin ta. Ba je ƙarshen labarin za mu ji akwai wani darasi da nake so in haska mana lokacin da zan yi tsokaci a kai.
Jama'a, kun ga ƙaramin hoton da na saka a gefen nan ko? Kun san yanzu rayuwan ta zama abin da ta zama. Mu ko in ce ma'aurata yanzu ba wai suna yadda da kansu ba ne sosai. Nan cewa ta yi mijinta ya je ya yi DNA test ya ga ko yaro yaron shi ne. Ya je ya yi DNA test, yaro ya zo ya kasance ba nashi ba ne. Da test ya fito aka ce mai negative ne, yaro ba nashi ba ne. Ya dawo gida ya tunkari matar shi yana ce mata, "To ke gashi na yi DNA an ce min yaro ba nawa ba ne. Ta ya aka yi haka?" Mata ta rantse da Allah ta ce ita ko bata san wani namijin ba sai mijinta. Shi ita ko wannan yaron da yaron shi ne, ba yaron kowa ba ne. Shi bai yadda ba, ya ce haka dai ya tashi ya bar mata gida. Ta ce ita ta yadda.
Za ta je ta aje wani asibitin, aje a ƙara dubawa. Wannan fa DNA ɗin fa ba fa ƙaramin kuɗi bane fa. Kashe kuɗi fa suke yi akan wannan abun fa. Haka ta biya kuɗi aka ƙara conducting wani test ɗin, aka ga ashe still yaron nan dai ba fa yaron shi bane. Mata hankalinta ya tashi, ta ce ita dai gaskiya wallahi bata san kowane namiji ba face mijinta, kuma ita ta tabbata wannan yaron nan yaron mijinta ne. To ya aka yi haka? Sai da suka je asibiti na uku, sai likitan ya ce musu, to in haka ne ita a duba in yaron yaron ta ne mana, tunda ita ta nace ta ce yaron yaron mijinta ne. Ana koyin maternity test, ashe yaron ba ma yaron su bane. Ashe yaron ma ba ma nasu bane kwata-kwata, ba na ma matan bane, ba na mijin bane. Sai sa na ce in gaya muku, wallahi hattara. Yanzu ban san abin da ke faruwa a ƙasar namu ba, ko da gangan suke canza yaran mutane, ko kuma kuskure ake yi, ana mistake ne ana canza yaran mutane. Wai ke a matsayin ki wanda za ta haihu, in Allah ya taimaki ka haifa da ranki da lafiyanki, ana gama wanke miki yaro ki ce a miƙo miki kayanki kafin a je ward a je a canzo miki yaro, ki je kina tarbiyyantar da yaron da ko jini baki haɗa da shi ba, ba ma ki san shi ba ma. Shi ko in aka gama haihuwa, shi mijinki ki tabbatar, ko kuma in ce kai da kake mijin nata, kai da kake baban yaro, ka tabbatar kana bakin ƙofa. Ko da an ce za a je a ba ma yaro maybe allura ko wani abu, wallahi ka tabbatar kafan ka kafan su, ka sake ka yadda a je a canza maka yaro. Saboda mene a canza maka yaro? Wallahi ba zai yi ba. Ku zo nan gaba ku zo kuna jani in jaka da mata, ba zai yiwu ba. Ka tabbatar kafan ka kafansa, ana gama goge shi, aka mai allura, komai da komai da za a mai, a miƙo maka kayan ka komar da shi ward, ko ka komar da yar ƴarka ward gurin mamanta. Ku tabbatar yaron ku ne kafin ku bar asibiti, saboda yanzu abin ma ya fara yawa. Ya mutane sai tarbiyyantar da ku, sai like grooming yaran da ba nasu suke yi ba. Kuma nan gaba dole zai zama illa, zai ma mutane illa wallahi wannan abin. So hattara, hattara na gaya muku. Allah da ya kyauta.
Subhanallah, to ku ji wani irin abu kuma. Ku duba wani abu mai kama da almara. Kaga anan lokacin da shi mijin aka yi gwaji aka ce ba ɗansa bane, abu na farko da zai fara zuwa zuciyarsa ba zai iya kawo cewa an samu wani kuskure a asibitin, tunda bai fiye faruwa ba. To irin wannan da za a yi wa mutum uzuri wani lokacin ya zargi wani abin idan an samu dalilin zargin mai ƙarfi, domin duk wanda aka ce an yi gwaji ta bayyana ba ɗansa bane, dama ba abin da zai zuciyarsa sai zargin ita matar. Amma dai da Allah ya babu hakkin ta ƙarshe, sai da Allah ya bayyana gaskiya ita ma ba ita ta haife shi ba. To wannan ɗaya ne daga cikin zunubai. Wannan shine darasin da nake so in haska mana. Duk wanda yake tunanin zai cuci wani, to ya fara tanadar, ya fara tunanin ma wace musiba zai saka wannan wanda yake so ya cuta. Da yawa wani dalilin ya zalunci wani mutum yake bata mai rayuwa, ya jefa shi a bala'i. Akwai mutumin da idan ka zalunce shi, misali muƙaddara barayi da suke ɗaukewa wani, akwai wanda in ka ɗauke masa wata dukiya, shi da arziki har abada, ka karya jarinsa, har abada ba zai arziki ba. Akwai wanda idan ka jefa shi a wani bala'in, shikenan ka buɗe masa ƙofar musibu, wata ta tunkuɗi wata, wata tunkuɗi wata. Gidajen aure nawa ne suka rushe, aka saki mata, aka tozarta 'ya'ya, suka da suna barace barace, 'yan mata suka lalace, suka shiga bariki, samari suka fada harkokin sace sace, wasu ma suka fada liwaɗi. Ina zaka bincika dalilin haifar da wannan musibar, na ɗaya dai mai gidan da yana da dama zai ɗauki nauyin iyalansa, amma wani ne daga cikin mutane kullum mai masifa, wala Allah wajen aiki aka kore shi, kamfani ne ko a'a kasuwa ce ko aikin gwamnati ne, inda laifi da ya cancanci korar ba matsala, amma wani sai ka tara babu laifin cancanta, kawai sai a kore shi. To dalilin wannan zaluncin da aka mai kuma ba a san bala'in da za a buɗe wa ƙofa ba a cikin al'umma. Ka gani? To yanzu wannan da suka zo suka ɗauke musu ɗa, ba dan Allah ya tari abin ba, wasan bala'in da inda zai tike. Na ɗaya da ta tafi su riƙa ɗan da ba nasu ba. Na biyu, ƙarshe in aka gano ba ɗansa ba ne, ita a jefe ta da zina, ita kuma ta san ba zina ta ba. Kaga wannan ba alkhairi ba ne ba. Sannan shi kansa yaron an sa shi a masifa. To kaga su masu irin wannan satar, inda zaka bincika zaka tara suna da manufofi da yawa. Akwai wanda ba da manufa kuɗi suke ba. Yanzu wannan in da manufa kuɗi ne, dan me zaka ajiye naka ɗauki ɗan wani? Sai dai in wancan ɗin ba naka bane. Shi ma wancan ɗin idan na sata ne aka ɗauko aka kawo, saboda an fi son, misali namiji ne ana buƙatar mace, ko mace ce ana buƙatar namiji, ko siriri ne ana buƙatar mai ƙiba, yanayi dai. Hakika mutane sun yi nisa da Allah da yawa daga cikin su. Duk masu aikata irin waɗannan miyagun laifukan su sani cewa fa wallahi tallahi ba za su tserewa Ubangiji ba. Lokaci Allah yake ba su. Suna iskanci, Allah yana lissafa musu lumfashi. Duk wanda zai iskanci, ga fili nan ga mai doki nan, ya sani Allah ya ce inna ma na'uddu lahum Adda, lissafin lumfashi kawai muke musu. Ko mutum ne ya gaya maka haka, ko mutum ne ya gaya maka kana masa rashin kunya, ya ce akwai lambobin da nake irga, ina zuwa ƙarshe za ka gane kuskuren ka. Misali, kana ta rashin kunya kaji yana ɗaya, kana ta rashin kunya yana biyu, kana ta yi kaji yana uku, in dai ka san ya iya da kai, hanya za ka fara nema ko ka fara bashi haƙuri. To shi Ubangiji ba lissafi yake akan wata gaba, a lumfashin ka yake kidayewa. Duk wannan abin da muke da mai da'a da mara da'ar, Allah yana kallon kowa. Shi Allah ya fi maida, wato ya fi bada kulawa akan ɗaukar wato lissafin lumfashinka, dan ka gaggauta barin duniyar lokacin ka ya zo, bayan ka mutu ka tafi can ya maka hukunci. Amma a nan duniya ba kasafai Allah yake kama mutum dandanan ba. Wani za a ƙyale shi sai ya manta da laifin da ya, sai a kama shi kwatsam da wasu musibu. Bayan an casa shi, an wahalar da shi, ya zo ya ƙare a wulakanci, kuma ya zo ya mutu a wulakanci, ya tafi wuta. Mutane, ku ji tsoron Allah. Kai kanka ka duba sunanka mutum, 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 mutum. Kana jin sunanka mutum, ɗan adam, ɗan adam. Ka duba halittarka da yanda aka yi ka, da yanda zubin ka yake, da bukatun ka yau da kullum, su bacci da tashi da hawa masai da fitsari da kashi. Kai ka san akwai wanda ya programming ɗinka daga waje. Wanda ya programming ɗin naka tun da aka halicce ka, ba wanda ya zo ya ce shi ka sai Allah. Kuma ya faɗi abubuwan da baka isa ka musanta shi ka ba. Bayani akan halittun jikinka da yanda ya tsara su tun kan haifi uwar likita har shi likitan, duk abin da ya shafi rayuwarka ta yau da kullum, komai Ubangiji ya yi bayani. Ya yi bayanin al'ummar da suka gabata shekara 3000, 4000, 5000. Qur'ani ya zo ya bada labari, mabiya wannan addini da littafan annu suke cewa eh, mun gani a littafan mu ma. Ya bada labarin abin da ya faru da shekara 2000, kuma ya zo ya faru. Allah ya riga ya gama tsaida maka hujja, kana kallon hujjoji bayyanannu, amma kaje kake yin saban Allah, kake abin daga dama. Daga ran da aka cire ranka zaka yi bayani. Daga ran da aka cire ranka zaka san wa ka zaga, zaka san wa ka raina, zaka san wa ka tsokala. Nan dai kana motsi, can kuma sai dai a motsa ka. An tashi kuma motsa ka, motsin da za a yi ma ba mai daɗi ba ce, azaba ce. Za a motsa ka ne cikin azaba, a sa ka inda yanda ka ga mai wankan gawa sai yanda ya juya gawa, haka mala'iku za su riƙa juya ka yanda suke so, irin yanda ake juya gyaɗa a cikin kasko lokacin da ake soya ta, haka za su riƙa juya ka, suna turmutsa ka a wutar jahannama, suna dukan ka, ana kwankwada maka ruwan zafi. Wa iyastaghithu yughathu bima'in kalmuhul yashwil wujuh. In sun ce a taimako da ruwa, sai a taimake su da ruwan zafi kamar kwalta, kamar narkakkiyar darma, yana tale fuska. Kana kaiwa zaka sha, kafin ma ka sha, naman fuska ka zai yanke fada ciki. Ka ki sha, malamai suka ce a ɗauki guduma a daki saman kan mutum, kan mutum ya ɓare har sai ƙwaƙwalwarsa ta fito, a ɗura mai ta nan. Ruwan yana tafiya yana narka masa maƙogwaro, yana tafiya narka masa kayan ciki gaba ɗaya, sai jikinsa daga sama ƙasa ya zabge. Sannan naman ka da tsokaka na sama suna zabgowa, suna yin ƙasa, wasu kuma na fitowa daga sama. Kafin saurin ya je ƙasa ka zama skeleton, wani yana fitowa yana mai gurbin wancan. Kawai abin da kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk sanda fata su ta riɓe, sai a canja musu wata. Duk sanda fata su ta nuna, ma'ana ta narke, sai a canja musu wata fadar. Kawai azabar ake so su sha. Wallahi mu kiyaye Allah, wallahi mu gyara alaƙar mu da Allah tun kafin lokaci ya ƙure mana. Mu tafi kan bidiyo na gaba. Wannan bidiyon shi kuma abin da ya shafi matsalar tsaro ne, inda wasu Fulani suke faɗin zaluncin da ake musu. Su ba 'yan ta'adda bane, suna zaune a wani yanki na kudancin Najeriya, kawai sai a zo a kama su musu maza, a harbe wasu, a tafi da su, wai 'yan ta'adda ne. Su ba ɗaukan makami suke ba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin sababba na zalunci a Najeriya, wato zaluntar wanda bai ji ba bai gani ba. Yana daga cikin sababban da ya sa waɗannan mutanen wasu suka biye musu. Lokacin da barayi suka fara, ai ba su da yawa, amma yawan zaluntar Fulani da ake yasa wanda ma baya yana ɗaukar makami. To da haka dole ne idan za a magance matsalar tsaro, za a yaƙi da waɗanda suke zuwa suna tsokalo waɗanda ba su ji ba su gani ba, suna ƙara tura su a cikin wannan harka. Muna kuka da wasu, wasu ba su ƙare ba, sai kun ƙara farɗo mana wasu. Duk mutumin da kake zalunta ya rasa inda zai ji sa'ada, ya rasa inda zai ji sanyi, in wani ya ce ga makami, zai karɓa don ya samu sauƙin rayuwa daga sharrinka. Da haka da fakewa da kare kai maƙiyanmu suke yaudarar Fulani, suna ba su makamai, suna sa su hanyar fashi da makami, suna sa su abin da suke kashe mu, suke kashe mataye, su kama yara. Da haka waɗanda suke tsokalo su, su ne maƙiya na farko, ya kamata a gargaɗe su, a ɗau mataki a kansu.
Mu fa ba mu da niyan ko za mu bar kasa, ba mu da niyan za mu bar kasa ko za mu bar kiwo. Kiwon nan yanzu muka fara. Don wayansu ma bai su yi aure ba. Yaranmu ga sunan, wallahi in gaya maka, mata nawa yanzu haka suna nan suna ta takaba.
Ka yi girma, dama kana duba yaran su ne za su maka abu. Ana kashe, to ku ina za ku? Wa zai riƙe ku? Ba wanda zai riƙe ku.
A ranar Juma'a ne aka kashe wani matashin makiyayi mai shekara 18 mai suna Sani Ibrahim a yankin Pachudu, Jabbu Miyangu da ke ƙaramar hukumar Bassa a jihar Plateau. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Juma'a a lokacin da marigayin ke kiwon dabbobinsa a yankin. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙaramar hukumar Bassa, Yawu Idris, ya tabbatar da faruwar lamarin a gurin da ake gudanar da jana'izar, inda ya ce cikin watanni 2 da suka gabata an kashe matasa makiyaya 12 tare da kashe shanu 116 a yankin.
Kuma aka tauye mana hakki, ba mu isa mu je wannan wurin ba da filayenmu a wurin da aka ƙwace mana, an hana mu filayenmu. Mun kasa gane menene mafitanmu a cikin wannan al'amarin. Tsakaninmu inda muke a nan, ko da sallen kwaɗo mutum sai ya isa gidan GOC, sai ya isa Rukuba Barrack. Amma daga watan 6 zuwa yau mun binne mutane 12 kenan. Wannan abun mamaki, ba abun da aka yi a kai. Shanakanmu da aka kashe daga Januwari zuwa yau shanu 116.
Mahaifiyar marigayin, Hadiza Bello, ta bayyana Sani a matsayin mutum mai kyakkyawar ɗabi'a, ta kuma ce wannan ba shine karo na farko da aka kashe musu 'ya'ya ba.
Kuma ba wannan farkon kashe yaron mu bane, sun kashe mana yara da dama. Mu ba mu san laifin da muke masu, kuma sai su ce wai akwai sulhu a zauna lafiya, amma su ba sa zaman lafiya. To yanzu ba sai na gaya maka, zafi kan sai dai na mutuwa ne kawai ba ma ji. Ka yi girma, dama kana duba yaran su ne za su maka abu. Ana kashe, to ku ina za ku? Wa zai riƙe ku? Ba wanda zai riƙe ku.
A nata ɓangaren, Aisha Muhammad, ‘yar uwar Sani Ibrahim daga Mararraban Dare, ta ce Fulani a Bassa ba su da niyyar barin ƙaramar hukumar, inda ta buƙaci gwamnatin jihar da hukumomin tsaro su ɗauki matakan da suka dace domin kawo ƙarshen hare-haren tare da tabbatar da zaman lafiya.
Tsakani da Allah, wannan abun, to ina za mu je? Mu fa ba mu da niyan ko za mu bar kasa, ba mu da niyan za mu bar kasa ko za mu bar kiwo. Kiwon nan yanzu muka fara. Don wayansu ma bai su yi aure ba. Yaranmu ga sunan, wallahi in gaya maka, mata nawa yanzu haka suna nan suna ta takaba. Mayango sun kashe su.
Shugaban ƙungiyar ƙungiyoyin Fulani ta jihar Plateau, Garba Abdullahi, ya mika ta'aziyarsa ga al'ummar Fulani a madadin sauran ƙungiyoyin, tare da yin kira ga matasa da kada su ɗauki fansa, su bar hukumomin tsaro su gudanar da aikinsu.
Kamar yanda chairman ya ce, a cikin wata 2, a cikin ɗauki ɗaiɗayan ɗan mutum ɗaiɗaya ɗaiɗaya mutum 12. Mutum ɗaiɗaya ɗaiɗaya mutum 12, ba kaji 12 ba, ba shanu 12 ba. Wanda saniya idan aka haife ta ranan take fara tafiya. Amma mutum sai ya yi shekaru ana koya masa yanda zai zama ma tukuna. To duka iyaye suka yi haƙuri akan wannan, amma aka musu wannan kisa na 'ya'yansu a cikin wata 2, ɗai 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 mutum 12. Kai! Wannan abin abin dubawa ne.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a samu ƙarin bayani kan waɗanda ake zargin sun kai harin ba, ko kuma ko an kama waɗanda ake zargi da hannu a lamarin.
Can wa masu kallo, Allah muku mun ji dai daga bakin waɗannan bayan Allah, sun ba da labarin yadda ba su takawa wani ba, ba su barwa da wani ba, ba su san ta tafasa balle sauke, kwatsam sai suka ji an zo ana musu ta'addanci, ana kama su maza, ana cutar da su. To wannan ba bakon abu ne a kudancin Najeriya. Hakikanin gaskiya, abin da 'yan kudu suke wa Fulani waɗanda ba su ji ba su gani ba, kusan ya isa ya zama darasi ga Fulani waɗanda suke cutar mu a nan yankin. Tabbas ana zuwa a zalunci Fulani a rigogin su, a kama musu shanu, a yi kaza, amma in ka duba zaka tarar ba Hausawa ne mazauna gari suke ba, wasu ne can daban da ake zargin wasu bargurbi cikin jami'an tsaro ko 'yan sa kai da sauransu, da kuma wasu ɓarayin ko da daga cikin Hausawa suke. To amma suna zuwa suna zalunta kuma wanda bai aikata ba. Abin da ake musu a kudu fa shi suke mana. Abin da ake musu a kudu. Amma darasin da ya kamata su ɗauka, mu nan 'yan arewa ba mu kyamaci Bafulatani mun ɗauke shi a maki ba. Duk inda suka je za su yada zango, mukan ba su, akan ba su dama su gina bukkokinsu, su rayu, su abinsu, su tafi. Sai wata shekarar kuma in ma sun je can wata ƙasar, duk inda dai suka tafi wata jihar nan ma haka za su. Har tsaro ana ba su, in ana taɓa wasu dabbobi su je su yi ƙara, jami'an tsaro kuma su yi abin da ya dace. Ko da ko ana samun wasu bara gurbi, amma dai ba zai hana a faɗi alherin masu kyautata ba. Su duba irin amincin da suke samu a cikin, ga irin sharrin da ake musu a kudu cikin abin da ba su aikata ba. Dan ina da yaƙini mafi yawan waɗanda ake kashewa ko a kama a kudu ba 'yan fashi ba ne. Ban ce ba 'yan fashi 'yan arewa Fulani a kudu ba, ban ce babu ba, ana samu. Amma kuma da yawa daga cikin waɗanda ake zalunta su ne za ka tarar suka fi yawa, waɗanda kwata-kwata ba su san wani makami ba. Don ka dawo arewan ma dai akwai irin su.
Dama sun zo nan arewa kuma sun zo sun yi camping, suna tare mana hanyoyi, suna kama mana mata da yara, suna abin da bai dace ba. Su duba abin da ake masa a kudu mana. Ba za su iya zuwa can su yi abin da suke yi a nan ba, saboda can ba ma ƙaunace su ba, ba ma a yarda da su ba a matsayin wato masu gaskiya. Kwata-kwata addinin da suke a kai ma ana kyamata sare, ana so sai an bata mai suna. Ya za ku da cikin uwanku musulmi ku ce za ku wuce a kansu kuna musu abin da ba su ji ba su gani ba? Ku duba wayannan bayan Allah da muka tausaya musu, kuma ba za ku riƙa tausaya matan Hausawa da matan wasu cikin Fulani, tunda ai ba iya Hausawa suke ba, wallahi har Fulanin. Duk inda ka suka tashi ta'addancin su, ba ruwan su wannan yan fashin dajin, da Bahaushe da Bafulatani, na birni da na ƙauye. Sai dai in yo ai yawancin sace-sacen da suke, inda suke kai har-hara, zaka tarar society da na Fulani da Hausawa a haɗe, ba ruwan su, ba sa tantancewa. Ya kamata ku tausaya, ku ji tsoron Allah, ku ajiye makami, ku sani duniya ba matabbata ba ce. Ku miƙa wa gwamnati makamanku, ku tuba, ku daina. In ba za ku iya miƙa wa gwamnati ba, ku zubar a inda ya dace, ku gudu, ku shiga cikin jama'a, ku rayu a matsayin yan adam masu yanci, ku kama sana'o'i. A wannan sana'ar da kuke za ta kai ku wuta ne. Ko kun yarda ku yi rayuwa cikin rashin aminci tsakanin dazuka da kwazazzaban duwatsu, kuna shiga gari gaban ku yana faɗuwa, rayuwa da fitin shekara 5 zuwa 10 ba in kun daɗe kuna yi a cikin fargabar za ku rayu ko za ku mutu, za a kashe ku ko za ku kashe. Ƙarshe ana kashe kun kuna mutuwa, kuma ku riƙa tafiya wutar jahannama. Ƴan uwanku da yawa da aka kashe a yanzu ba ku san cewa wutar jahannama suka tafi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda yake banditiri, yake kashe mutane ba da haƙƙi ba, yana zub da jinanan mutane, wallahi yana mutuwa direct wuta za a yi da shi. Kar ya taɓa zaton wani ɗan uwanka ne mutu a wannan hanyar aljanna zai tafi, wuta zai tafi. Me yasa ba za ku tuba ba tun gabanin kuma mutuwa ta riske ku? Ya kai mai kallo na, idan kana cikin yan fashin daji ka ci karo da bidiyo da kake kallo, domin an ce kuna Facebook, kuna koma mai TikTok, duk kuna kallo. To idan Allah sa dan fashin daji yana kallo na, ya sani cewa ina ji masa tsoron ranar da yana kabarinsa zai tuno da ni, ranar da mala'iku za su ɗauki ransa, ran da za a tafi da shi wutar jahannama yana cin duka na mala'iku da gudumu, ana balbala wutar jahannama a fuskarsa, a yi masa gado da garwashin wutar jahannama, a yi masa mayafi da balbalin wutar jahannama, a riƙa dukan shi da guduma, macizai da kunamu na harbinsa na wutar jahannama, wanda su wutar ita ce lumfashinsu, ita ce iskar da suke shaƙa, ita ce ɗabi'arsu, amma kuma azaba ne a gare shi. A lokacin da zai nemi ruwa a bashi ruwan zafi mai tafarfasa, a lokacin da zai ihu ba za a amsa masa ba, sai dai tsinuwa akan tsinuwa, a ƙara rikito da azaba mai nauyi a kansu, a ƙara turbuɗa su a ƙasan wutar jahannama. Ina je maka tsoro kada ka tuna da ni a wannan lokacin. A lokacin da kake kallon bidiyo na, ina maka nasiha, amma ka ɗauki magana a matsayin wargi baka tuba ba. Ba shakka zaka tuna idan baka tuba ba. Na'am, zaka tuna, dole sai ka tuna, tunda ka riga ka saurara. Matukar baka tuba ba, idan za a ma azaba zaka tuna, ko ma za a nuna maka, shin baka ji an ba wa'azi ba? Alam ya atikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Da wannan nake kiran ku, ku ji tsoron Allah, ku ajiye makamanku, ku miƙa kai ga gwamnati, ku tuba. Wannan shine zaman lafiyar ku da ta iyalanku, sannan shine zai sa ku tsira ranar gobe alkiyama. Man taba taba Allahu alaihi. Allah ka tsare mu daga fitintunu, ka kawo yankin mu aminci da zaman lafiya. Allah ka shiryar da waɗanda suka kaucewa hanya madaidaiciya. Mu kuma da ba mai, Allah ka ƙara tsare mu, ka ƙara ba mu aminci. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.